Mafarkin da za mu fassara na biyu, mafarkin kurkuku. Da yawa suna mafarki ga sunan an kama su an kai su kurkuku, ko kuma ya gan shi ga shi nan dai a cikin kurkukun yana ta faman ya fita. To idan har mutum ya gan shi a cikin kurkuku, Allah ya tsare. Shi kurkuku a mafarki, Ibn Sirin ya ce wasu mutane ne wadda suke masu sharri. In mutum ya gan shi a kurkuku, to ana nuna masa cewa wasu mutane masu sharri suna hararar ƙoƙarin masa illa. In kuma ya ga mai kula da kurkuku haka a tsaye, to shi kuma ana nuna masa wannan mutum ne mai tunan kabari. In mara lafiya ne ya yi mafarkinsa a kurkuku, ya yi ya fita ya gagara, to zai samu warkewa ce ta gaba ɗaya, zai samu tafiya ne, ma'ana zai rasu da wannan abin da ya gani din a matsayinsa na wanda yake bashi da lafiya. E, shi kenan in ya gan shi a kurkuku ga masu tsaron kurkuku din, to masu tona mar kabari ne. To na'am, shi kuma kurkuku idan mutum ya ga gashi nan a kurkuku, kamar yadda shi kuma Annabilusi ya ce, shi a idan mutum ya gan shi a kurkuku, in mutum ba mara lafiya ba ne, mutum ne mai ƙoƙarin addu'a, yana ƙoƙarin addu'a akan wata buƙata, sai kuma ya gan shi gashi nan a kurkuku, to amsuwar wannan addu'a ce, an amsa, ake nuna masa magana ta ƙare, ba matsala, shi kenan. Duk da shi Ibn Sirin ya tafi akan cewa idan mutum ya gan shi a kurkuku, sai ya gan shi a kurkuku haka kawai a zanne, yayi yayi ya fita ya gagara, to wata rashin lafiya ce da za ta same shi mai tsanani. In kuma ya ga kurkuku, ga shi a kurkukun amma da mutane, amma mutanen da ya gan shi a kurkukun da su ba musulmai ba ne, mafi yawansu mutane ne wadda ba musulmai ba, to wannan kuma ana nuna masa cewa jahannama ce. Eh, ana nuna mara aikinsa da yake ba mai kyau ba, ya samu ya yi maza ya gyara aikinsa. Idan bai gyara ba kuma, wannan jarrabawa da yake tsoro za ta same shi in ya je lahira, zai shiga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa gargaɗi da kar ya zo zuwa gare shi. A idan kuma mutum zai yi bulaguro, sai ya gan shi gashi nan a kurkuku, ya yi ya yi ya fita ya gagara, to ana nuna masa zai yi bulaguran lafiya ya dawo lafiya, ba matsala. In kuma mutum ya gan shi a afuwan, ba namiji ba, wannan kuma ɓangaren mace, yarinya budurwa ta yi mafarkinta ga ta nan a kurkuku, ta yi ta yi da ita ta gagara, to ana nuna mata cewa cikin yardar Allah za ta auri wani mutum mai matsayi wadda yana da daraja, yana da kwarjini, kuma mutum ne mai son aikata aikin alkhairi. Don haka shi kuma kurkuku idan har mutum ya gan shi a ciki, kamar yadda shi Annabilusi ya ce, idan mutum ya gan shi a kurkuku sai ya zama kurkukun nan da ya gan shi ya yi ya yi ya fita ya gagara, to kuma mutumin ba kamar yadda wancan wanda muka yi magana aka ce amsuwar addu'a mutum ne mai yawan ibada, wannan kuma mutum ne wanda ya zama ba mutumin kirki ba ne, aikinsa gaba ɗaya dai aiki ne kawai na wanda suke ba mutane na kirki ba, to ana nuna masa cewa zai shiga wani hali da zai yi asara ta kuɗi ko ta wani abu mai yawa. Ta Allah ya mana tsari da mafarki irin wannan wanda ya zama mummuna. Wannan shi ne, wallahu a'lam.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.